إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara rayuwarmu a irin wannan lokaci. Muna kuma salati wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda Allah ya aiko shi da shiriya da kuma addini na gaskiya, ya kuma ba shi fiyayyen littafi Alƙur'ani mai girma, ya kuma kewaye shi da zaɓaɓɓun bayi, su ne sahabbansa radiyallahu ta'ala anhu, waɗanda suka ba shi gudunmawa da goyon baya wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ƙara musu yarda, ya haɗa mu da su cikin aljanna firdaus. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya shiryar da iyalanmu da mu da zuriyarmu, ya tabbatar da digadiganmu kan gaskiya. Allah ya kare mu da kariyarsa. Allah ya ƙara ƙarfafa wannan gidan TV mai albarka wajen isar da saƙonnin musulunci ga al'ummar musulmai a sansani daban-daban na duniya. Allah ya taimake mu, ya azurta mu da ikhlasi. Wannan fili yana magana ne, shi wannan fili an masa take da suna tarkon shaidan ko tarkunan shaidan. Ma'ana ta inda shaidan yake fito mana, ta inda muke ba ma tsammani, ta inda muke ganin kamar mun tsira wani sa'i, amma shaidan yakan fito ya shiga mana inda ba ma tunani. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu nisanci tafarkin shaidan. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Allah ya ce afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu. Yanzu kwa riƙi shaidan da zuriyarsa majibinta koma bayana ni Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, alhali su maƙiyanku ne. Sannan Allah ya ce lallai shaidan haƙiƙanin maƙi ne gare ku, don haka ku riƙe shi a matsayin maƙi. Don haka Allah ya umarce mu da adawa da shaidan. Shi kuma shaidan ya rantse gaban Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɓadda mu, sai ya ɓadda mu gaba ɗaya, sai wanda Allah ya tsirar. To mu ji tsoron Allah, mu roƙi Allah ya tsirar da mu, muna fatan Allah ya tsirar da mu.
Shi yasa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala an yake cewa man kana minkum mustannan falyastanni biman qad mat, wanda duk a cikin ku ya kasance zai yi koyi, yayi koyi da waɗanda suka riga suka rasu, sahabbai irin su Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da manya-manyan sahabbai da kowa inda suka biyo wa'innan. In ji Abdullah ibn Mas'ud, tare da cewa shi ma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma bai ce a yi koyi da shi ba, sai ce a yi koyi da wa'inda suka wuce, waɗanda suka rasu. Domin me? Su an ga yadda suka rayu kuma an ga ƙarshen su, sun ƙare lafiya kuma su riga sun koma ga Allah. Kuma Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yarda da su. Don haka Abdullah ibn Mas'ud ya ce ai koyi da wanda suka wuce, suka shuɗe, suka rasu, suka bar duniya lafiya. Daga cikin abubuwa da shaidan yake zuwa mana, wata mummunar jarrabawa ta shaidan da yake zuwa ya gama da mu ko ya gama da da yawa daga cikin wasu al'umma wanda suke ƙirarin musulunci, ya da su wasu al'umma daban masu adawa da musulunci, masu adawa da waɗanda suka yi musulunci aiki, wadda wannan yakan faru ne ta tafarkin shaidan, shine ƙiyayya ga wanda Allah ya yi umarnin a so su, ƙiyayya ga wanda Allah ya yadda da su, ƙiyayya ga waɗanda suka zuba rayuwarsu gaba ɗaya wajen taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan isar da saƙon Allah, su ne sahabbai. Akwai waɗanda su shaiɗan ya ja su zuwa ga gaba da wa'innan al'umma ɗin, gaba da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar zaƙulo kurakuran sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar fito da kurakuran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai don su tabbatar wa al'umma cewa lallai sahabban nan sun yi kuskure, don haka ya kamata ko a la'ance su ko a tsine musu ko a ƙaurace musu. Wannan hanyar shaidan ce wallahi. Yana daga cikin ƙawatawar shaidan da kuma galaba da shaidan ya yi akan masu wa'innan ɗabi'a ɗin, ya fidda su daga tsarin musulunci. Domin harkar sahabbai da kula da haƙƙinsu wannan yana daga cikin babin aƙida. Su kuma ta inda shaidan ya fito musu shine sai ya fito musu da mu'amalantan sahabbai a siyasance. So da haka za su iya ce maka, eh, sahabi wani mun yadda sahabi ne, amma politically yana da matsala a kaza da kaza da kaza, a siyasance yana da matsala a kaza. Kana taɓa shi garin maganar a siyasance kawai ka shiga cikin mutuncinsa, shikenan ka yi karo da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana so ka gamsar da al'ummar duniya cewa sahabi wane ya yi kaza, ya yi kaza na kurakurai. To na farko abin da ya kamata a gane shine dukkan sahabbai ba masu mai ba ne, suna iya yin kuskure, suna iya yin daidai. Wannan na farko a gane wannan. Don haka lokacin da ka zo kana faɗan kurakuransu, dama ba wanda ya isa ya ce ma ba sa kuskure, suna iya yin kuskure. Amma in za ka fahimci addinin Allah, su sabon annabi sallallahu alaihi wasallam alkhairin su da daidai din su ya rinjayi kuskuren su. Sannan su ne kadai mutanen da Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Magana ta kare. Kar ka yarda da su in ka ga dama, shaidan ya yi rinjaye a kanka. Kar ka yarda da su in kai kana tunanin ba za ka yarda da su ba. Allah fa ya yarda da su. Kuma sannan sun rasu sun bar duniya, balle ka ce to yanzu kuma bari in je in rinjaye su su yi wani abu wanda ba daidai ba. Aina sun bar duniya tukunna aka haife ka, ka karanta alqur'ani, Allah ya ce radiyallahu anhum, kuma ya ce waradu anhu, ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum waradu anhu wa'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada. Allah ya yarda da su fa, ya ce kuma ya tanada musu aljanna. Kai kuma me aka tanada maka? A ina ka faɗa? Kai da kake fishi da su. Don haka a aƙidance kai idan shaidan ya zo zai rinjaye ka, to zai fito maka ne ta siyasar sahabbai. Ya ce a wane a siyasance yana da kuskure, ai ban ce a komai da komai yana da kuskure ba, amma a siyasance yana da kuskure saboda ya yi kaza maimakon ya yi kaza. A'a, Wanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya riga ya ce radiyallahu anhu, ya ce radiyallahu anhu, ya kuma ba su shugabancin al'umma. Kai kana maganan a siyasance sahabiwa ne yana da kuskure, me kake nufi? Garin a siyasance sai ka koma kana ta shiga, kana ta shiga. Don haka sai zamanto mutum baya ganin alkhairin sahabbai sai kuskuren su. Wani zaka ga ya zauna yana karanta tarihi, tarihi kuma babu inda aka yi barna, kai ba ma a musulunci ba, duk wani abun da aka ce ma tarihi ne, to sai ka samu kurakurai da yawa a cikinsa. Ka je ka samu mutane ka ce su baka tarihin wannan gidajen yaushe aka gina su, ko wannan titin yaushe aka yi shi, ko wannan garin yaushe aka yi shi, ka saurari wannan, ka saurari wancan, ka saurari wancan, sai ka ji bambancin ra'ayi, kuma sai ka ji bambancin lafuza da bambancin bayanai. Saboda mai tarihi ne kawai bayani ne. Wani shekaransa 80 ya ce ma tun shekara 80 ɗin nan an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wani kuma shekaransa 100 shi kuma ya ce kaza, kaza, kaza. Wani ma shekaransa 100 ya ce kaza, wani shekaransa 80 shi ma ya ce kaza. Duk sai ka ji wani bayanai daban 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 daban. Kai sakamakon trace decay, wadda psychologist suke faɗa, trace decay, gwargwadon shekaru suna tafiya, abunan traces ɗinka abunan ba za su iya tsinkayo abun da da ka sani da wuri ba, ba za su iya tuno shi ba. So sun ja da baya, sun yi rauni, sun mutu, wasu ma sun mutu, sun rayu. So a tarihi ake samun matsaloli. To wani za ga yana ta karanta tarihi ne don ya karanto ta siyasar wani sahabi wani, siyasar sahabi wani, mulkin sahabi wani, an samu matsala kaza, an samu matsala kaza. Don haka sai ya shiga mutuncin wannan sahabi. Bayan Allah ya riga ya gama magana, ce radiyallahu anhum, ya ce kuma waradu anhu, sannan ce wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha zalikal fawzul azim abadan, sannan zalikal fawzul azim. A'a, to me kake nema? Me yasa ba za ka dawo kai ta kanka ba? Shedan ya zaga kawai kai tunaninka su din kuma ba alkhairi ba, a kuskuren su, su fa sun tafi sun bar duniya, sun barka da matsalarka. Kai ba ce an yadda da kai ba, su kuma an ce an yadda da su. Kuma radiyallahu anhum ɗin nan dukansu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka tabbata sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka ce wanda duk wani sahabi da falala ta zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko daga ayan alqur'ani, nassin ayan alqur'ani, ko nassin sahabban manzon abin, nassin hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da falalarsa, in ka zage shi ka kafirta. Misali Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala, misali Umar, Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, ma tala'ati shamsu wala gharabat ba'da an-nabiyina wal mursalina ala afdal min Abi Bakr Siddiq. Wannan nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka zage ka kafirta, ko in ka naƙasa shi ka faɗi wata kalma da take kawo tawaya gare shi a rayuwarsa, ka kafirta. Saboda manzon Allah ya yaba shi, baka fi manzon Allah hankali ba. Kai baka rayu da shi ba, manzon Allah ya rayu da shi. Kai ba a maka wahayi, manzon Allah ana masa wahayi. Amma duk sai shaidan ya rinjaye ka, sai ya jefa ka cikin halaka. Wanda duk falala ta fito ƙarara daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa, kai kuma ka faɗi wata kalma ta tawaya gare shi, ko zagi ne ko ba zagi ba, ka faɗi wata kalma ta tirgare shi, ko ka faɗi wata kalma ta tawaya ko ta rage darajansa, ka bar musulunci. Wannan shine ijma'in malamai. Amma shaidan sai rudi mutum. Wannan sharrin shaidan ne. Haka wajibi ne a lura da wannan, a kula da wannan. Kai sahabbai dukansu 'yan aljanna ne. In dai sahabbai ne waɗanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka rasu suna sahabbai ɗin nan, dukansu 'yan aljanna ne. Wani zaka ji ya ce a to ai akwai waɗanda za su zo Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce suhqan suhqan ranar tashin alkiyama, wai yana so ya ayyana wasu wane da wane ne. A ina ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana, ko kai zaka ayyana? Sannan sahabbai wanda suke sahabbai suwaye su? Ashabul ridda duk zaka samu ba sahabbai ba ne. Ka faɗi ayyanannen sahabi mashhuri guda ɗaya wanda ya yi ridda, ba kai saka faɗa ba. A tarihin duniya littattafan gaskiya ka bayyana ka bi su, ba ka taɓa samun sahabi wanda aka sani sunansa sahabi. Malamai sun bi diddige sun san sahabbai har na ƙarshen barin duniya sahabbai sai da suka bayyana shi. Abu Tufail radiyallahu ta'ala an. Waye sahabi wanda ya bayyana da nassi cewa sahabi ne amma ya yi ridda? Babu shi.
Da haka ashabun ridda dama, wanda suka yi ridda dama can kwamacala ne su tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye. Ba su da wani irin su Musailamatul Kazzab da makamantansu, masu da'awar nubuwa da masu magoya bayan su, waye shigo da su cikin sahabbai? A ina aka faɗe su a tarihin sahabbai? Don haka shedan yana katutu, yana yawo da hankalin musamman matasa a wannan gurin, da kuma masu karanta boko zalla wanda ba san me addinin musulunci ba. Suna karanta boko zalla, turanci ke burge su in suka ga tarihi da turanci, saboda kai su kutsa cikin wannan, sai su fada cikin mutuncin sahabbai ba tare da sun ankara ba. Shedan sai ya amfani da wannan damar. Turanci za ka yi mutane alfahari da shi, turancin me? Da me za ka yi alfahari da turanci? Da me? Ba ka yi alfahari da larabci ba. In kana so a san ka a duniya ka iya turanci. Hau. In kana so a san ka a lahira ba, shi kuma me za ka iya? In kana so a san ka a duniya ka iya turanci, to in kana so a san ka a lahira kuma me za ka iya? Shaidan yana raya ma wasu abubuwa. Kai burin ka kawai a san ka a duniya, to je ka san turanci a san ka a duniya. A lahira kuma me za ka sani? Shi ma turancin za ka sani a san ka a lahira? Kawo mana nassi da ya ce in kana so a san ka a lahira shi kuma me za ka yi? Saboda haka matasa da 'yan boko da wasu daga cikin mutane da da yawa daga cikin musulmai, musamman matasa masu tashi, mu lura da harkar shaidan a wannan ɓangaren. Ya gama da yawa daga cikin musulmai, ya gama da yawa daga cikin musulmai, ya mai da su wasu daban masu kyamar musulunci, ya mai da su masu kyamar musulunci, masu kyamar asalin musulunci, masu kyamar tushen musulunci. Saboda mai sun jahilci musulunci, sun kasa fahimtar musulunci ko sun bi son zuciya. Wani zaka ga yana kwakulo hadisi wai zai kama ku da cewa eh lallai sahabbai suna da kuskure. A'a, sahabbai ba masu mai ba ne, suna kuskure. Ba wanda yake da itikadin sahabbai ba sa kuskure, su ba masumai ba ne, suna kuskure. Amma ka auna da kuskuren su da daidai din su, inda kana da adalci kai balancing, ba kai sama ka ce daidai din su yana daidai da abunan kuskuren su yana daidai da daidai din su. Ina kuskuren fa sai an yi ta kwakule kwakule ake samo shi. To banda sharrin shedan, yaushe zaka zo idon ka kuskure yake nema? Sahabbai, waɗannan sahabbai da ake cewa sahabbai, dukansu 'yan aljanna ne da nassin alkur'ani. In ka fahimci alkur'ani ko ka fahimci maganar magabata akan fassara alkur'ani, ina da hujja akan wannan da nassosin ayoyin alkur'ani bisa fahimtar magabata. Allah subhanahu wata'ala ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal. Ashabbai ma martaba ne, hawa hawa suke wajen daraja. Akwai almuhajirun suna gaba da Ansarawa. In ka duba alkur'ani tun daga farkonsa har ƙarshensa, inda Allah zai kira su su biyu gaba ɗaya, sai ya fara kiran muhajirai yake kiran Ansarawa. Wasabiquna al-awwaluna, sai ce minal muhajirin wal ansari. Wani yana cewa, na ji wani yana fassara wai min din taba'idiyya ce, ai an ce minal muhajirin, wasu daga cikin Ansarawa. Kaga wannan wa ya faɗi haka a cikin malamai masana alkur'ani? Wa ya fassara gurin da haka? Min kuma duk inda take dama min taba'idiyya take nufi a ka'idar larabci, a balle a alkur'ani duk inda min take taba'idiyya ne. To in min ko ina take taba'idiyya ne, to kuma me zaka ce da faɗin Allah subhanahu wata'ala fajitani rijisa minal authani, ku nisanci ƙazanta da bautar minal authani, wasu daga cikin gumaka kenan, wasu gumakan ba matsala. In min a nan minal muhajirin yana nufin wasu, to can ma minal authani yana nufin wasu gumaka. Ya kamata in zaka fassara alkur'ani ka san qur'ani daga gurin wanda suka san qur'ani. Magabata suna nan sun fassara alkur'ani tun ba yanzu ba, kuma sun fassara bisa neman yardar Allah, ba don son rai ba, ba don wani ba. Ba su san ma za a yi wasu gurɓatattun mutane a baya-baya waɗanda za su bar koyarwar musulunci su koma wani abu daban ba. Don haka min tana nufin wato Shumulul jins kaf ɗinsu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum, wa'adallahu alladhina amanu minhum wa amilu salihati, wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran. Minhum ba min tabaidiyya ba ne, min bayanil jins ne, kaf ɗinsu. Haka ma nan wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari, kaf ɗin muhajirai da Ansarawa. Waye daga cikin muhajirai wanda zaka fitar? Wani ya faɗi sunan mutum ɗaya daga cikin muhajirai wanda baya cikin wannan, muji mu bi diddigen tarihinsa, shi waye shi, a kawo sunan mutum ɗaya daga cikin wanda suka yi hijira domin Allah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a faɗi mutum ɗaya wanda za a iya fidda shi daga cikin nan. Shi sa martaban su daban ne, almuhajirun wal ansar. Sannan akwai ahlu abuna Badar, ahlu Badar Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu duk abin da za su da nassin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yudrik la'alla Allah qad tala'a ala ahli Badar fa qala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Allah ya riska ya tsinki zukatan ahlu Badar fa qala isna'u ma shi'tum qad ghafartu lakum. Allah ya ce na gafarta muku duk abin da ahlu Badar, wanda duk ya halarci yaƙin Badar, duk abin da ya a baya Allah ya yafe masa. Me kake nema? Sai shaidan ya zo ya ce maka a'a, Uthman bai je yaƙin Badar ba. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi rabo, kuma ya bai je yaƙin Badar ba ne da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya tsaya ya yi jinyar matarsa, kuma matar yar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ba ta rasu ba sai ran da manzon Allah yake dawowa ta rasu, kuma manzon Allah ya mata sallah. Manzon Allah bai yarda da shi ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma darra Uthman ba'da ma fa'ala ba'da al-yawm, ma darra Uthman ma fa'ala ba'da ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Wani ya ce a to ai yana daga cikin wanda suka gudu a ranar yaƙin Uhud. To wa ya gaya ma wasu sahabbai ma sun gudu a yaƙin Uhud in ba Allah ba? Allah ne baka labari a cikin Alkur'ani. Yace innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu. Amma sai ya ce walaqad afa Allahu anhum. To ai walaqad afa Allahu anhum din shikenan sai ka manta da shi ka ce sun gudu, bayan Allah ne baka labarin sun gudun, sannan sai ya ce maka kuma ya musu afuwa. Me yasa ka bar afuwan ka ce kana ta magana akan sun gudu? Uthman ya gudu, ai daraja ce ma gare shi. Walaqad afa Allahu anhum, ba wai roƙo suke Allah ya musu afuwa ba, Allah ne baka labarin sun gudu kuma ya ce ya musu afuwa. Amma sai shaidan ya zo ya ce maka a'a kaza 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 kaza. Shi yasa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wata aya ta ba mu tsoro a cikin maganan yaƙin Uhud, amma kuma mun ji daɗi ƙarshen aya. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم. سيتي ولقد عفا عنكم. Suka ce wannan walaqad afa ankum din ya sa mana ƙaunar lalle muna da tabbas insha Allah za mu shiga aljannar Allah. Amma da mun ji tsoro saboda Allah ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, amma sai ce wala qad afa ankum a bayan wannan. Amma sai shaidan ya zo yana raya wa mutane wani abu game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ga abun da Allah da ya halicce su ya halicce ka yake faɗa a kansu, kai ka zo kana faɗan naka daban ga abun da Allah ya faɗa, saboda ka zaɓi shaidan. Kana karanta tarihi da rubutun wayansu mutane ga alƙur'ani asali wanda Allah ya saukar, ka bar alƙur'ani ka je kana karanta wani abu, da wani abu za ka yi hukunci ga alƙur'ani nassi ƙarara. Kamar yadda na ce nassin alƙur'ani ya tabbatar da cewa dukansu 'yan aljanna ne, ina kan wannan maganar. Allah ce in abuna la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal. Anan ne sai muka ce sabai martaba martaba ne, akwai ahlu Badar, akwai ahlu bai'atir Ridwan wanda suka yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce ai Usman baya nan bai yi mubaya'an ba. To dalilin mubaya'an ma don Usman din ne ai. Lokacin da ya tafi Makka aka aika shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi, aka riƙe shi, labari ya zo cewa an kashe Usman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zo kuma mubaya'a akan jinin Usman, za mu je duk a gama da mu gaba ɗaya. Sannan daga baya Usman ya fito. Ka gama kuma sannan rashin sa Ya ba shi daraja, domin bayan an yi mubaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau hannunsa ya ce haza li Usman, yayi mubaya akan ɗaya hannun nasa, akan Usman yayi mubaya da hannunsa, akan manzon Allah ya wakilce shi yayi amfani da hannunsa na afdalul khalqi sallallahu alaihi wasallam. Wanne yafi a gurin Usman? Hannun manzon Allah yafi akan hannunsa. Don haka daraja ce gare shi baya nan din. Don haka kaman yayi mubaya ne, kai yafi ma yafi mu yayi mubaya, domin hannun manzon Allah ne ya masa mubaya a madadinsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulun nara ahadun baya'a tahta shajara, babu ɗaya daga cikin wanda ya mubaya'a a ƙarƙashin bishiya ɗin nan, babu wani wanda zai shiga wuta a cikin su. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi, ingantaccen hadisi. Su nawa ne? Su 400,000, haka malamai suka tabbatar. Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ambaci wannan ƙarƙashin wannan hadisi da sauran malamai a wasu gurare daban-daban. Saboda haka insha Allah ta'ala za mu ci gaba bayan mun ɗan abu nan ƙaramin lokaci insha Allah.